To fa, wani rahoto da muke samu yanzu-yanzu daga sojojin Najeriya wanda rundunar sojin Najeriya ta fitar shine sojojin Najeriya sun yi nasara sun hallaka wani madugun 'yan bindiga a jihar Kaduna. A ƙoƙarin kawar da 'yan bindiga a wasu yankunan jihar Kaduna da gwamnatin jihar ta sanar da cewa rundunar sojin ta hallaka kasurgumin ɗan bindigar nan mai suna Buhari Alhaji Haladu. Gwamnatin jihar Kaduna ta ce ana ci gaba da aikin kai hari kan 'yan bindigar a yankunan da ke fama da matsalar tsaro. Ƙananan hukumomin Giwa da kuma Birnin Gwari da Igabi dai na daga cikin masu fama da hare-haren 'yan bindiga na ɓangaren Buharin Yadi. Sannan gwamnatin jihar Kaduna ta ce rundunar sojin Najeriya ta yi nasarar hallaka ɗan bindigar da tawagarsa a dajin da ke ƙananan hukumomin Giwa a jihar Kaduna da kuma Sabuwa a jihar Katsina, kamar yadda muƙaddashin kwamishinan tsaro na jihar Kaduna Malam Samuel Aruwan ya tabbatar wa Muryar Amurka. Dama dai masana harkokin tsaro sun sha ba da shawarar a bi 'yan bindigar har mafakarsu maimakon a jira sai sun kai hari. A saboda haka masani kan harkokin tsaro Manjo Janar Yahaya Shinko mai ritaya ya ce ƙoƙarin da sojoji suke yi abin a yaba ne, amma akwai sauran jan aiki a gaba saboda har yanzu akwai buƙatar jami'an tsaro su yi aiki na bai ɗaya a jihohin da 'yan bindigar ke addaba. Manoma a ƙaramar hukumar Giwa irin su Malam Adamu Imani na ganin nasarar hallaka 'yan bindiga ka iya zaburar da manoma su koma gona yin ayyukansu a yankin. Hare-haren 'yan bindiga a wasu yankuna na jihar Kaduna dai sun taƙaita noma a bara, sai dai kuma ana ganin idan jami'an tsaro suka ci gaba da mai da hankali kan magance matsalar hare-haren 'yan bindigar, akwai yiwuwar manoma za su koma gona a bana. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ka tona asirin waɗannan 'yan bindiga da masu ɗaukar nauyinsu. Ubangiji Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya, ka ba mu shugabanni na gari. Amin summa amin.